Wani lokacin Allah na karɓan abubuwa daga gare mu ba don komai ba don ya shirya mu. Ba dukkanin rashi ne ya zamto rashi ba, wani rashin shiri ne na Ubangiji. Kagan idan hannuna biyu suka cika, kagan babu daman Allah ya kara min wani abu kenan, saboda babu inda zan riƙa. Amma idan Allah na son ya kara min abu, sai ya karɓi wani da abun daga hannuna, sannan sai ya kara min. Zancen da nike yi shine, so tari abubuwan da Allah ke karɓa daga hannunmu ba rashi ba ne. Allah na shirya wani abun ne don ya ba mu. Mun rasa mutane da yawa, wani lokacin mun yi kuka a lokacin da muka rasa su, har muna tunanin ya ma za mu samu wasu da za su maye gurbin su. Har wani lokacin mutane idan sun rabu da mu sai su ce ba za ka samu irin mu ba. Har wani lokacin mu ma mukan iya yadda da su sabida tsabar yanda muka saba da su. Allah ya ga mutumin ya cike maka ko ina ne kuma ba zai baka alkhairi a rayuwa ba, sai Allah ya fidda shi daga hanya. Ba don komai ba don ya ba da wuri ya turo maka wanda ya dace da kai. Wani lokacin idan ba mu rasa wasun ba, wasun ba za mu hadu da su ba. Wani rashin shiri ne na Ubangiji.